A yau Gabas ta Tsakiya ta sake shiga wani yanayi mai matuƙar ɗaukar hankali. Isra'ila ta yi fatali da sabon shirin zaman lafiya na Gaza. Iran kuma ta ce ba za ta buɗe mashigar ruwan Hormuz ba sai Amurka ta cika wasu muhimman buƙatunta. A Yemen kuma, hare-haren Houthi sun ƙara tayar da hankali, yayin da Lebanon da Isra'ila ke fuskantar sabon rikici. Tambayar da duniya ke ita ce, shin Gabas ta Tsakiya na gab da shiga wani sabon babin rikici ne? Ku zauna tare da mu domin za mu kawo muku manyan labaran yankin ɗaya bayan ɗaya. Babban labarin da ya mamaye Gabas ta Tsakiya yau shine matakin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗauka kan sabon shirin zaman lafiya na Gaza da Amurka ta marawa baya. Rahotanni sun ce shirin mai maki 15 ya ƙunshi matakai da za su iya kaiwa ga kawo ƙarshen yaƙin Gaza, ciki har da batun kwance ɗamarar Hamas da kuma janyewar sojojin Isra'ila daga Gaza a hankali. Sai dai Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta amince da janyewar sojojinta ba kafin Hamas ta miƙa makamanta gabaki ɗaya. Wannan matsayin ya haifar da babban bambanci tsakanin Netanyahu da gwamnatin Donald Trump kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin Gaza. Ga abin da ke ƙara ɗaukar hankali, Hamas ta nuna cewa tana goyon bayan taswirar shirin, amma matsalar ita ce yadda za a aiwatar da batun kwance ɗamara da janyewar sojojin Isra'ila. Saboda haka duniya na jiran ganin ko za a samu wata sabuwar yarjejeniya ko kuma rikicin zai sake tsananta ne. Na biyu, Iran ta ƙara tsananta magana kan mashigar Hormuz. Yanzu mu koma Iran. A yau Iran ta bayyana cewa ba za ta sake buɗe mashigan Hormuz ba tare da Amurka ta amince da wasu buƙatunta ba. Mashigan Hormuz na ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa na duniya wajen safarar man fetur da iskar gas. Saboda haka duk wata matsala da ta shafi wannan mashiga na iya yin tasiri ga farashin makamashi da tattalin arzikin ƙasashe daban-daban. Iran da Oman kuma suna ci gaba da tattaunawa kan tsarin zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigan Hormuz. Amma har yanzu akwai manyan batutuwan da ake buƙatar warwarewa kafin a samu cikakken buɗewa. A gefe guda kuma, batun dangantakar Amurka da Iran na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin abubuwan da duniya ke sa ido a kansu. Babban abin da ake tattaunawa kai shine yadda za a rage tashin hankalin da ke tsakaninsu da kuma yadda za a warware matsalar mashigar Hormuz. A halin yanzu Iran na dagewa kan buƙatunta yayin da Amurka ke son samun damar zirga-zirgar makamashi ta mashigar. Wannan rashin fahimta na sanya kasuwannin mai a duniya cikin fargaba. Daga Iran zuwa Yaman, rahotanni yau sun ce mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran sun kai hare-hare kan wani muhimmin tashar jiragen ruwa da kuma wani wurin samar da mai a yankin Saudi Arabia. Houthi ta ce hare-haren sun kasance martani ne ga abin da ta bayyana a matsayin kutsawar jiragen sama na marasa matuƙa na Saudi Arabia cikin sararin samaniyar Yemen. Wannan sabon rikicin na ƙara nuna yadda matsalar da ke tsakanin manyan ƙasashe ke iya yaɗuwa zuwa wasu sassan Gabas ta Tsakiya. A Lebanon ma yanayin tsaro na ci gaba da kasancewa cikin haɗari. Rahotanni na yau sun nuna cewa Hezbollah ta yi kira ga gwamnatocin Lebanon da ta dakatar da tattaunawar kai tsaye da Isra'ila kan wasu batutuwan yankin. Wannan ya zo ne yayin da ake ci gaba da samun rashin jituwa kan taswirar yankunan da Isra'ila ke ikirarin suna da alaƙa da tsaronta. A baya-bayan nan ma Isra'ila da Lebanon sun tattauna batun yadda za a tabbatar da yarjejeniyar da ta shafi kwance ɗamarar Hezbollah tare da yiwuwar wasu ƙasashe su shiga cikin sa ido. Duk waɗannan abubuwan suna da alaƙa da tattalin arzikin duniya saboda rashin tabbas kan makomar mashigan Hormuz. Farashin man fetur ya ƙara fuskantar lamba. Masu zuba jari da kasuwannin makamashi suna sa ido sosai kan duk wata sanarwa daga Iran da Amurka da Oman. Idan aka samu yarjejeniya, hakan na iya rage fargabar kasuwanni, amma idan aka ƙara samun tsaiko, matsalar na iya ci gaba da yin tasiri ga farashin makamashi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da shugaban hukumar kula da fasahar basirar Artificial Intelligence ta ƙasa, wato AI, sun ƙaddamar da shirin ƙasa na AI, National AI Program, a wani taron haɗin gwiwa da kuma hukumomin gwamnatin da suka shafe watanni suna tsara wannan shirin. Firaminista Netanyahu ya bayyana cewa shirin na da manyan manufofi guda biyu: tabbatar da cewa Isra'ila ta zama ƙasa mai matuƙar ƙarfi a duniya wajen fasahar AI da kuma tabbatar da ci gaban tattalin arzikin Isra'ila da walwalar al'ummarta. Shirin da aka ƙaddamar ya faɗaɗa abin da ke cikin shawarar gwamnati mai lamba 4255 tare da bayyana fannonin da Isra'ila za ta yi amfani da su wajen samun fifiko. Abubuwan da za su taimaka wajen cimma hakan na da matakan da ake buƙata domin tabbatar da ɗorewarta ƙasar a wannan fanni.
A taron, jami'an gwamnatin sun shiga sabon mataki na aiwatar da shirin, inda za a mayar da manufofin da aka tsara zuwa matakai na ayyuka na zahiri. Benjamin Netanyahu ya ce, "Muna tsaye ne a bakin ƙofar wani sabon zamani. AI ba wata fasaha ce kawai ba, za ta sauya duniya, za ta sauya rayuwar kowanne ɗayanmu, da rayuwar 'ya'yanmu da kuma al'ummomin da za su zo nan gaba. Ana samun babban sauyi kamar yadda aka samu a lokacin juye-juyen halin masana'antu. Muna cikin wata muhimmiyar dama ta tarihi, amma wannan damar ba za ta daɗe ba saboda saurin sauyin yana da matuƙar girma. Idan baka kare matsayinka ba kuma ka ci gaba a cikin wannan sabon salo, za a bar ka a baya. Mu kuma ba za mu yarda a bar mu a baya ba. Ba mu da lokacin ɓatawa, ba wai kawai muna son gujewa a bar mu a baya ba ne, muna son kasancewa a matsayi na farko a matsayin jagora." Netanyahu ya ƙara da cewa ya taɓa yin wannan magana game da tsaron yanar gizo wato cyber. "Na taɓa cewa za mu kasance cikin ƙasashe biyar mafi ƙarfi a duniya wajen cyber. Mutane ba su yi imani sosai da hakan ba. Wannan ya faru kimanin shekara 10 da suka gabata. Yau kuma Isra'ila tana matsayi na biyu a duniya a wajen zuba jari a kamfanonin cyber bayan Amurka. Wannan yana nuna cewa muna da ƙwarewa da damar da suke da matuƙar girma." Ya ce shirin AI na da abubuwa guda biyu da suke da muhimmanci sosai a ciki. Abu na farko shine tabbatar da Isra'ila a matsayin ƙasa mai ƙarfi a duniya, kuma ina jaddada cewa ƙasa mai ƙarfi a duniya za ta zama Isra'ila ne a fannin AI. Abu na biyu shine haɓaka ci gaban tattalin arzikin Isra'ila da kuma walwalar 'yan ƙasar Isra'ila da 'ya'yansu. Netanyahu ya kuma bayyana cewa Isra'ila ta samu irin wannan ci gaba a wasu fannoni kamar cyber, noma, likitanci da na'urorin kiwon lafiya, kuma tana son yin irin waɗannan fannin basiran wucin gadi. Ya ƙara da cewa, "Ina dogaro da ku ma'aikatanmu, dukkan ma'aikatan gwamnati sun shiga wannan aiki, haka nan dukkan mutane da ke nan da kuma wasu da ba su samu halartar taron ba. Muna aiki ne domin samar da fifikon da zai ba mu damar yin gasa. Ba wai kawai muna ƙoƙarin samar da shi ba ne, tuni yana nan, amma muna son kare shi da faɗaɗa shi. Gaba ba za ta jira mu ba, mu ne muke samar da ita. Da ƙwararrun tunaninmu da jajircewarmu, hangen nesarmu da kuma aikin dukanmu. Za mu tabbatar da makomar Isra'ila, tsaronta da ci gabanta a matsayin ƙasa mai jagoranci a fannin AI a duniya." Shugaban hukumar AI ta ƙasan wato Haskel ya ce ya yaba da goyon bayan Firayim Minista Netanyahu da sauran hukumomin gwamnati wajen kafa wannan shirin. Ya bayyana cewa shirin na da matuƙar buri, amma mataki ne na farko kawai a tafiyar Isra'ila ke yi a wajen zama ƙasa mai jagoranci a fannin AI. Ya ce shirin ya yi la'akari da abubuwa da Isra'ila ta fi ƙwarewa a kansu, musamman cyber security, physical AI, amfani da AI wajen magance matsalolin rayuwa, gina manyan cibiyoyin sarrafa bayanai computer infrastructure, ƙarfafa ikon sarrafa manyan bayanai da lissafi, gina kwamfuta a quantum ta ƙasa, samar da ƙwararrun ma'aikata da masana AI. Haskel ya ce jarin ɗan adam wato human capital shine babban injin da zai tuƙa ci gaban Isra'ila a wannan fannin. Ya bayyana cewa Isra'ila tuni tana da kyakkyawan matsayi, amma ana ƙara zuba jari da ƙirƙirar shirye-shirye domin ɗaga matsayin ƙasar da kuma ƙara yawan ƙwararru da ke aiki a fannin AI.